Za ta yi nadama. Wata ta zo wurina shekaru 10 da suka wuce, su ake yaudara da can ana drama da su saboda zafin kai. Tun da take ba ta taba auren musulmi ba, saboda lokacin suna ziga ta kanta ya waye, ta aure, ta auri Kirista. Suka bata, ya kwashe 'ya'yan, ya zuba su cikin addinin Christianity, ya mai da su suka zama devoted Christians, suka dukufa a cikin addinin Christianity. Bahaushe ya ce put bakanwa. Ta sake auren wani, shi ma Kirista, saboda lokacin ita tana nuna kanta ya waye, ita ba magana bambancin addini, ita kanta ya waye, ba magana bambancin kabila, ita ba abin da ya dame ta. Nan ma ta sake zuba ma wannan 'ya'ya. Shine ta zo tana damuwa yanzu wai ta yi nadama. Yanzu ita a rayuwarta ba ta taba auren musulmi ba, a rayuwarta ba ta taba haihuwar musulmi ba, kenan wace irin rayuwa ta samu kanta? Yanzu kuma ba musulmin da zai aure ta. Shi ta zo neman shawara da tattauna, yaya kaza kaza. But abin da yake da ciwo shine, a nan ƙasa Hausa dai jama'a, ba ɗan da ya tashi ya lalace wanda manya ba su zaunar da shi sun nuna mai ba. A nan ƙasa Hausa, duk wanda kuka gan shi ya lalace, to an samu dattawa ko malamai ko iyaye sun zaunar da shi sun nuna mai. Amma a lokacin sai yana jin a'a, shi ya san, he knows his ways, ya san yadda zai kakkauce da haɗarin da ake hange. Rayuwa kamar ƙwaro ne jama'a da yake akan ƙwarya, da ya ga ka gan shi sai ɗauka da gudu sai nan gefen ƙwaryar, da ka juya tafa. Haka rayuwa take maka. So da haka matasa, in aka ce kar ku yi kaza, ku tsaya ku duba ku gani. Waye ya ce kar ka yi? Mahaifinka ne, mahaifiyarka ce, malaminka, dattawan gari, duk kare nasu. To ya za a yi da kai? Sai a barka, shikenan. Ku je ku gani 'yan drama nawa ne suka yi aure suka iya zaman aure, tun daga na kudanci har na arewaci. Guda nawa ne suka yi aure suka iya zaman aure? Duk wadda ka ganta ka aure ta saboda kaga ta yi wata kisisi na, ta yi wani ado, ta yi wani kaza, in ta zo gidanka irin wannan za ta shirya ma, bayan lokaci ta tarwatsa gidan naka. Shikenan, ya bugo ta, shikenan. Wata sai ta ce ai dai ta ma taɓa yin auren, shikenan. Wasu ma ba su taɓa yi ba. In ta koma director ko producer na fim ɗin, ba ruwan shi da ita, saboda yanzu in an sa ta a fim ma, fim ɗin zai ɓaci. Sai dai a ce, "Hajiya, e za ki yarda a sa miki farin gashi saboda ki fito a mama?" Sai ta ce, "A darakta, e ni din kuma." Ce, "A to ai hajiya, yanzu ki duba yan shekara 16 shida, ke shekara ki 30, kuma in muka sa ki ake ce ai za mu yi asara kuɗin mu, ba za a siya ba." Kuɗi ake nema da ke dama kawai. Wallahi ku yi a hankali. Da haka duk ɗan da ya tashi a arewa ko yadda ta tashi a arewa, mu 'ya'yan dattawa ne kuma mu 'ya'yan malamai ne, ba a ganin mutum ya lalace a anguwa wallahi a sa mishi ido. Saboda haka ke da kike ji na a yanzu, kina wanka, kina ƙwalisa, kina fita, wallahi ki rufa kanki asiri, za su kai ki su baro ki ne. Bayan lokaci ba ki da amfani. Tun za ta yi nadama. Wata ta zo wurina shekaru 10 da suka wuce, su ake yaudara da can ana drama da su saboda zafin kai. Tun da take ba ta taba auren musulmi ba, saboda lokacin suna ziga ta kanta ya waye, ta aure, ta auri Kirista. Suka bata, ya kwashe 'ya'yan, ya zuba su cikin addinin Christianity, ya mai da su suka zama devoted Christians, suka dukufa a cikin addinin Christianity. Bahaushe ya ce put bakanwa. Ta sake auren wani, shi ma Kirista, saboda lokacin ita tana nuna kanta ya waye, ita ba magana bambancin addini, ita kanta ya waye, ba magana bambancin kabila, ita ba abin da ya dame ta. Nan ma ta sake zuba ma wannan 'ya'ya. Shine ta zo tana damuwa yanzu wai ta yi nadama. Yanzu ita a rayuwarta ba ta taba auren musulmi ba, a rayuwarta ba ta taba haihuwar musulmi ba, kenan wace irin rayuwa ta samu kanta? Yanzu kuma ba musulmin da zai aure ta. Shi ta zo neman shawara da tattauna, yaya kaza kaza. But.
Abin da yake da ciwo shine, a nan ƙasa Hausa dai jama'a, ba ɗan da ya tashi ya lalace wanda manya ba su zaunar da shi sun nuna mai ba. A nan ƙasa Hausa, duk wanda kuka gan shi ya lalace, to an samu dattawa ko malamai ko iyaye sun zaunar da shi sun nuna mai. Amma a lokacin sai yana jin a'a, shi ya san, he knows his ways, ya san yadda zai kakkauce duk haɗarin da ake hange. Rayuwa kamar ƙwaro ne jama'a da yake akan ƙwarya, da ya ga ka gan shi sai ɗauka da gudu sai nan gefen ƙwaryar, da ka juya tafa. Haka rayuwa take maka. So da haka matasa, in aka ce kar ku yi kaza, ku tsaya ku duba ku gani. Waye ya ce kar ka yi? Mahaifinka ne, mahaifiyarka ce, malaminka, dattawan gari, duk kare nasu. To ya za a yi da kai? Sai a barka, shikenan. Ku je ku gani 'yan drama nawa ne suka yi aure suka iya zaman aure, tun daga na kudanci har na arewaci. Guda nawa ne suka yi aure suka iya zaman aure? Duk wadda ka ganta ka aure ta saboda kaga ta yi wata kisisi na, ta yi wani ado, ta yi wani kaza, in ta zo gidanka irin wannan za ta shirya ma, bayan lokaci ta tarwatsa gidan naka. Shikenan, ya bugo ta, shikenan. Wata sai ta ce ai dai ta ma taɓa yin auren, shikenan, wasu ma ba su taɓa yi ba. In ta koma director ko producer na fim ɗin, ba ruwan shi da ita, saboda yanzu in an sa ta a fim ma, fim ɗin zai ɓaci. Sai dai a ce, "Hajiya, e, za ki yarda a sa miki farin gashi saboda ki fito a mama?" Sai ta ce, "A darakta, e, ni in kuma ce a to ai hajiya, yanzu ki duba 'yan shekara 16 shida, ke shekara ki 30, kuma in muka sa ki ake ce ai za mu yi asara kuɗin mu, ba za a siya ba." Kuɗi ake nema da ke dama kawai. Wallahi ku yi a hankali. Da haka duk ɗan da ya tashi a arewa ko yadda ta tashi a arewa, mu 'ya'yan dattawa ne kuma mu 'ya'yan malamai ne, ba a ganin mutum ya lalace a anguwa, wallahi a sa mishi ido. Saboda haka ke da kike ji na a yanzu, kina wanka, kina ƙwalisa, kina fita, wallahi ki rufa kanki asiri, za su kai ki su baro ki ne. Bayan lokaci ba ki da amfani.